Assalamu alaikum. Wannan bidiyon zancen PVC ne. In baka da PVC, baki da PVC, ki fita ki je ki nema, ki je ki yi rajista, ka je ka yi rajista. Magidanci, ka ɗauki iyalinka ku je a yi rajista. Yana da mahimmanci ƙwarai da gaske. Shi ne zai baka 'yancin zaɓen wanda kake so. Kada a zauna akan cewa sanda na yi zaɓe kwanaki meye zaɓen ya yi min kaza kaza kaza. A'a, wannan ba magana ba ne ba. Kana da 'yancin yanzu da za ka iya zuwa yanzu ka canza gwamnati. Yaya za ka iya canza gwamnati? In kana da wannan PVC ɗin, shi ne kaɗai za ka iya zaɓen wanda kake so. Saboda haka ina kira ga kowa da kowa wanda ka san cewa kana da ka kai shekarun yin rajistan nan, ka je ka yi rajista. Kwashi 'ya'yanka, ka kwashi iyalinka, ku je ku yi rajista. Yana da amfani ƙwarai da gaske. Kada mu zauna mu ce a saboda mun zaɓa kwanaki me aka yi mana kaza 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 kaza. Wannan ba magana ba ne, wannan ya wuce. Yanzu za mu yi ne kamar jihadi. Gaskiya na Allah, cewa za mu ƙwato rayukanmu ne yanzu, shine wannan. Saboda haka in kana da PVC nan ne shine za a yi da kai. In baka da shi ba za ka iya yin komi ba. Kuma kaga ba za ka iya zaɓe ba. Kuma za a zaɓan maka. Kuma za a gwamnatin da baka so shine zai zo ya tsaya a cikin gwamnati matsayin shekara 4 ko 8 ko. Saboda haka in kana da shi, in Allah ya baka ikon zaɓen nagari wanda zai saurara ya maka aiki, ya ji tausayin talakawa, shi za ka zaɓa. Amma sai kana da PVC. So ina roƙon arziki ne da mu fita ƙwanmu da ƙwarƙwatanmu mu je mu nemi PVC ɗin. Saboda shi PVC ɗin za ka iya amfani da shi a fanni da yawa. In za ka nemi passport, kamar yadda na ce na farkon bidiyo ɗina, in za ka nemi passport za ka yi abubuwa dukka za ka iya yi da PVC ɗin. Ya zamana cewa kai ma kana da shi saboda gaba. Kuma especially saboda wannan zaɓen da za a yi. Muna buƙatan mu gaba ɗaya mu fito mu mara ma Najeriya baya. Don Najeriya ta yi mana, saboda haka mu ma mu yi mata, mu duba ta. Shi ne nawa. Kuma ina roƙon arziki ne mu fito ƙwanmu da ƙwarƙwatanmu mu je mu yi rajista saboda a samu PVC. Jazakallahu khairan.